Hangen Dala, hangen Dala, ba shiga birni ba.
Ai ita gwamnatin Kano ita ce ta bada kwangilar wannan aikin titin a kuɗi naira biliyan 1 da wani abu, akalla shekara 5 kenan nake mazanci. Dan majalisar mu na Ungogo da na Dala sun sake samu motion a majalisa akan abu a cigaba da aikin nan.
Siyasa ka ta riga ta toshe kuma ta rufe. Gwamnatin jiha da gwamnatin ƙasa a samu tsaro mai inganci a cikin Najeriya saboda yanayin da ake ciki.
PDP Kwankwasiya ita ce gawa yanzu. Mutumin nan fa an mai ritaya fa a siyasar jihar Kano.
Waɗannan da ma wasu sauran batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Abdulkadir Yusuf Gwarzo ke cewa barkanmu da wannan lokaci, kana kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shiri na Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zamo tarnaki ga ci gaban dimokuraɗiyyar ƙasar nan, baya ga baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gabatar da jawabi ga 'yan ƙasa kan batun yadda wasu ɓangarori a ƙasar nan suka gudanar da zanga-zanga. A yayin jawabin shugaban dai ya bayyana cewa 'yan ƙasa na da damar gudanar da zanga-zanga matuƙar fa za su mutunta doka.
The choice to demonstrate peacefully is a fundamental right of students as enshrined in Section 40 of our Constitution and other enactments. But this right to protest also imposes on the demonstrators the responsibility to respect.
'Yan Najeriya na da damar yin zanga-zanga kamar yadda sashi na 40 na kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. To amma wannan sashi ya kuma buƙaci a kiyaye doka. Nan da nan muka rushe rundunar nan ta SARS bayan sun gabatar da buƙatu guda biyar. A matsayinmu na gwamnatin demokaradiyya mun karɓi buƙatun masu zanga-zanga, shi ya sa ma muka soke rundunar nan ta SARS a wannan lokaci, inda na bayyana ƙarara cewa za mu shawo kan wuce makaɗi da rawa da jami'an ke yi yayin gudanar da ayyukansu. To amma daga bisani sai lamarin ya koma rikici wajen lalata kadarorin da gwamnati ta samar, wanda hakan ya saba dokokin zanga-zanga. Waɗannan masu zanga-zanga sun kutsa har filin jirgin sama duk da sunan waccan runduna da muka rusa ta, wanda hakan ya jawo asarar rayuka kuma abin Allah wadai ne. A don haka babu ta yadda za a ce wannan zanga-zanga ta halatta.
The name of the End SARS protests. I am indeed deeply pained that innocent lives have been lost. These tragedies are uncalled for and unnecessary. There is no way whatsoever to connect these bad acts to legitimate expression of grievance of the youth of our country.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kenan yayin jawabin da ya gabatar ga 'yan ƙasa. Dangane dai da wannan batu, biyo bayan kiraye-kiraye da ake ci gaba da yi don kawo ƙarshen zanga-zangar da aka kwashe fiye da mako guda ana yi a ƙasar nan, 'yan majalisu sun jaddada buƙatar da ke akwai ga shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na yayi jawabin matakan gaggawa da zai ɗauka akan ƙudurorin da masu zanga-zanga suka gabatar, tare da yin kira ga 'yan Najeriya da su yi amfani da kafofin shari'a don magance rikice-rikice. Bugu da ƙari, 'yan majalisun sun yi kira ga dukkanin ɓangarorin gwamnati da su ci gaba da tabbatar da manufofin sake fasalin zamantakewar al'umma wanda zai ɗaga darajar rayuwar mutane. A yayin zantawarsa da sashen Hausa na Muryar Amurka, sanata mai wakiltar Naija ta Gabas Muhammad Sani Musa ya ce mambobin babban kwamitin jam'iyyar APC a majalisar dattawa sun sake nazarin zanga-zangar, inda suka cimma matsayar cewa gwamnati ta hanzarta sake nazarin shirin da zai taimaka wa matasan ƙasa domin samun abin yi a cikin shirinta na 'yan power da shirin tallafi na ƙananan sana'o'i, ganin cewa su ne tushen zanga-zangar nuna ɓacin ransu. Sanata Sani Musa ya ƙara da cewa sun yi amanna da bayanan da Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar nan ya yi cewa duk wanda aka kama suna ɓarnata dukiyar wasu, to babu wata wata za a gurfanar da su a gaban kuliya.
Abu ne na demokradiyya. Jam'iyyar mu ta APC Caucus muka ce mu zo mu zauna mu duba abin nan daidai daidai. Mun duba wayansu abubuwa da ake samun delay, kamar su power, su komawa makaranta, magana ASUU, duk mun tattauna, kuma in Allah yarda za a samu hanya. Waɗanda dama suke neman su kawo tashin hankali, su yi sace-sace, su yi kashe-kashe, suna nan. Kuma da sun samu dama irin wannan sai su fada. Kuma yadda shi shugaban 'yan sanda ya bayar, ya ce duk wayanda aka kama suna wannan za a kai su gaban hukuma, za a kai su kotu, hukunta su. To wannan yayi daidai, kuma mun yarda da abin da aka yi.
Ba wai kaɗai ga sanata mai wakiltar jihar Naija ta Gabas Muhammad Sani Musa ke da irin waɗannan ra'ayi ba, shi ma a nasa ɓangaren ɗan majalisa mai wakiltar Jibiya Kaita da ke jihar Katsina, wato dai Sada Soli, ya ce lallai ne majalisa ta yi aiki tukuru wajen ganin shugaban ƙasa Buhari ya gaggauta ɗaukar matakin magance matsalar da ƙasar ta samu kanta a ciki. A saboda haka yake shawartar shugaban ƙasar da ya fito da wata doka da kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba shi dama, wanda aka fi sani da executive order a turance. Jibiya na ganin cewa idan Buhari ya yi amfani da ƙarfin na shugaba mai cikakken iko, ana iya samun sauƙin matsalar. Ya ce ya kamata mutane su san cewar majalisar ƙasa na iyakar ƙoƙarinta na ganin an samu maslaha akan wannan lamari.
Majalisa tana neman shi shugaban ƙasa ya hito da wata magana ta fadan shugaban ƙasa, oda. In ya kawo oda wadda za ta ɗauki duk al'amuran da ya kamata a la'akari da su akan al'amari na jami'an tsaron 'yan sanda suke yi ma mutane. In ya kawo wannan magana, ya ƙaddamar da oda ɗin, ƙila za ta yi tasiri akan al'amuran da ke faruwa. Su waɗanda suke tarzoman nan su yi haƙuri, su yadda, su aminta da majalisar ƙasa tana yin iyakacin ƙoƙarinta da fadar shugaban ƙasa don ganin an samu maslaha akan wannan al'amari da taso.
Honorable Sada Soli Jibiya kenan, ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomin Jibiya Kaita a jihar Katsina. Dangane da wannan batu, ƙungiyar nan da ke sa ido kan ayyukan gwamnati a Najeriya mai suna Social Economic Rights and Accountability Project, lakabin SERAP, ta kai ƙarar gwamnatin tarayya wurin mai shigar da ƙara a kotun nan da ke hukunta manyan laifuka. Ƙungiyar na neman kotun ta binciki rahotanni da ke cewa jami'an tsaro da 'yan sanda sun yi amfani da 'yan ta'adda domin cin zarafin masu zanga-zanga a Abuja da Legas da Osun da kuma nan jihar Kano. Ƙungiyar ta Serap ta tabbatar da cewa an gurfanar da masu laifin, wanda akasarinsu jami'an gwamnati ne, sojoji da 'yan siyasa da suka shiga lamarin kai tsaye ko ta hanyar wakilta wasu mutane. Tuni dai masana irin su Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa suka yi wa wannan batu duba na tsanaki.
Babu a inda za a zauna kawai al'umma su zama sun ɗau doka a hannunsu, suna ƙone-ƙone, suna ta'adi, kuma a ce shikenan ai shiru a ƙyale su. Suka ƙiji, dole su gani. Saboda haka wannan ƙungiyoyin da suke sa baki, suke ɗaurewa ƙarya gindi, gaskiya su hattara, su san cewar a wannan zamanin da ake ciki kowace ƙasa ita ce take da haƙƙin ta kare ƙasarta. 'Yan rajin demokaradiyya da kurinsu su ma kamata yi su sani wannan hanyar da zanga-zanga ta ɗauko to ta hanyar ruguza demokaradiyya ce.
To amma ga ita gwamnati, kamar in aka lura, tana yin taka tsantsan da ma ƙaryata cewar an kashe waɗanda watakila suke karya doka a ƙasar da sauransu. Wannan yana nuna cewa gwamnati ta tsorata ne da irin waɗancan maganganu da Turawa suke yi.
A ba tsoro ba ne, ai tsawon lokacin ma da aka ɗauka suna bi a hankali, suna rarrashin, suna kuma cewa sun karɓi sharuɗan da 'yan zanga-zanga suka sa, ai duk yanke hanzari ne, saboda sun san wannan manyan ƙasashen yanzu nan za su zo da maganar haƙƙin ɗan adam. Shi yasa suka ƙyale aka yi duk abin da za a yi har sai da ta'adin ya bayyana sannan suka ɗau mataki. Ba sakarci ne, suna sane.
To ga wannan kuma maganar ICC da ita Serap ta shigar da ƙara cewar ana cin zarafin ɗan adam ɗan a Najeriya, yaya ka kalli wannan?
Da Serap ɗin nake da na ce wannan ƙungiyoyin su hattara da zancen wai za su yi garajen bin yarima kawai saboda manyan ƙasashe sun magana shikenan sai su ɗau hanya. Amma duk wannan alamu ne fadsi da yake nuna ma zanga-zangan nan ƙullalliya ce. Akwai abin da a turanci ake kira wato spontaneity, to haka kawai mutane su ji sun matsu kawai su fito kwararo ba tare da wani shiri ba su rigima, to wannan ba irin ta bace.
Haka kawai aka tsara, daga dukkan alamu za ku yi zanga-zanga. Idan aka amsa dalilin ku ce ba ku yadda ba, ku sake sabon dalili. In aka kuma ansa, ku sake cewa ba ku yadda ba. Daga nan in ku za a aiko muku da jami'an tsaro, in suka diran muku za mu kai ku ƙara kotu cewar an ci zarafin ku, za a yanke hukunci kaza, daga nan za a yi kaza. Daga dukkan alamu tsararren al'amari ne, saboda haka dole a yi hattara.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, masanin kimiyyar siyasar duniya. Da haka kuma mu dawo sauran batutuwan siyasar wannan jiha da Alhaji Awwal Ali Kurna ya shigo yana kira ga gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan yayi wa Allah ya yi wa annabinsa ya kawo wa hanyoyin yankin su ɗauki kamar yadda aka fara a baya, wane tudu wane gangare aka dakatar da ita. Ya ce idan gwamnatin ta getta waɗancan hanyoyi to za a samu takaituwar cunkoson ababen hawa kamar yadda yankin yake fama da shi.
Na zo ne kira da mai girma gwamnan jihar Kano Khadimul Islam akan ya tuna da mu mutanen Dan Dishi, Tudun Fulani, Bacirawa zuwa Katsinawa. Wannan aikin titin da ake yi an yi an tsaya, an yi an tsaya. To yanzu da mun yi mai guna uzuri saboda damuna, a zo a dawo a karasa aikin nan. Aikin nan an yi yadda ya kamata, ya kamata a dawo a karasa shi. Da aka samu aka yi wannan aikin an taimaka mutanen jihar Kano gaba ɗaya, ba wai mutanen nan area ba gaba ɗaya. Saboda za a samu sauƙi a gosulo da ake fama da shi ne titin Kurna, mutane za su dinga dawo ta wajen suna bi, za a samu sauƙin abubuwa. Da aka ina kira da Khadimul Islam a taimaka a zo a cigaba da aikin nan dan Allah dan Annabi.
Kun daɗe kuna ta kira ga gwamnatin Kano kan ta zo ta taimaka muku ta gyara muku wannan hanyar. Gashi yanzu ka bayyana cewa ana nan ana gyaran hanyar, amma yanzu kun taɓa tafiya kafa da kafa wajen ganin cewa kun nusantar da gwamnatin cewa kuna cikin wata matsala?
A gwamnati ta san da wannan matsala, tunda aikin nan an ba da kwangilar nan akalla shekara 5, to kuma yau gashi ana shekara ta 6, aikin nan har yanzu ba ƙare ba. Dan Allah a taimaka mana a zo a gama mana aikin nan, muna cikin matsala mutanen area nan wallahi.
Ganin cewa wannan yanki da ka faɗa yana ƙarƙashin kulawar ƙaramar hukumar Dala ne da Ungogo, shin zuwa yanzu mahukuntan waɗannan yankuna ko ƙananan hukumomi guda biyu su taɓa wani yunkuri wajen ganin cewa sun tunasar da mai girma gwamnan ba?
A suna yi, ai ita gwamnatin Kano ita ce ta ba da kwangilar wannan aikin titin a kuɗi naira biliyan 1 da wani abu, akalla shekara 5 kenan nake mazanci. Dan majalisar mu na Ungogo da na Dala sun sake samu motion a majalisa akan a zo a cigaba da aikin nan. Aikin nan tun daga Dan Dishafa zuwa Goburawa zuwa Tudun Fulani zuwa Katsinawa kilomita 7 ne. Aikin nan duk an yi drainage, abin da ya rage a sake kankarewa a zuba ƙasa a sa kwalta, inda ba ƙarasa ba a ƙarasa. Shine muke kira gwamna a zo a ƙarasa wannan aikin. Yanzu wanda aka yi yayi barna ga aikin nan, kwatocin da aka yi duk sun fafaɗa. Ya kamata gwamna a zo a dage a gama wannan aikin nan, a taimaka mutane. Akwai mutane yan dangwale masu ƙuri'a a wajen nan, ka amanta mazaɓar Gobura ce fa da mazaɓar Tudun Fulani da mazaɓar Cirawa.
Kamar kalamanka suna nuni da cewa idan har gwamnatin Kano bata ɗauki wani matakin ganin cewa ta gyara wannan titin ba, za ku yi wani abu a zaɓen shekara ta 2023 kenan.
A ƙwarai kuwa, idan dai har gwamnatin Kano bata wannan aikin ba, wallahi ba za mu zaɓa jam'iyyar APC ba, mun gaji.
Alhaji Awwal Ali Kurna na yin waɗannan kalamai a gabar da muka karɓi bakuncin Musa ɗan Zaria, hadimi a gidan kwamishinan raya karkara Honorable Dr. Musa Iliyasu Kwankwaso, wanda ya shigo yana mayar da martani ga wani ɗan siyasa a jam'iyyar PDP kan batun rikicinsu da tsagin Aminu Wali.
To na farko zuwa ne Allah subhanahu wataala godiya, kuma in jawo hankalin wato mu dai da muka taso muka je Islamiya, muka yi karatun allo, muka kuma yi mu'amala da mutane, muka gogayya daban-daban, mun yadda furfura wata aba ce, siffa ce kuma baiwa ce, kuma ba ma raina ta. Duk mutumin da yake da furfura mukan daraja shi, mutunta shi. Amma dai kalmomin da Gamboliya ja in ka kan yi akan musamman ambassador Aminu Wali, ka duba shekaru. To amma dai ban yi mamaki ba, abin da yasa na biyo ka yanzu gabar da ka faɗa kace yan majalisu da ciyamomi wasu kuna waya. To Gamboliya, wannan bigen ba naka ba ne. To amma tunda ka fito da karatun, bari in faɗa maka mitin din da aka yi shekaran jiya waccan. Wannan sako abin da ya kamata ba shi ka zo ka faɗa ba, ba da kai ake waya ba. Bayan dawowa daga Rano an yi mitin wanda aka yi kwamitoci guda biyu. Kwamitocin nan shine ɗaya zai tuntuɓi ɗan majalisu na tarayya da na jiha waɗanda ake tunanin cewa za su iya taimakon Kwankwasiya, wanda aka ba wani tsohon SA faɗaɗɗe wanda yana ganin za a rantsar da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya fice ya koma wancan tsagi. Kuma ɗaya kwamiti shine zai tuntuɓi shugabannin ƙananan hukumomi wanda ake tunanin wannan.
Kenan wacce magana da ya faɗa ta tabbata.
A ai shi ina faɗa masa inda zaman yake, ai ba da shi akai ba, cewa yi suna buga mai waya. To wannan dalilai yasa a buga kwanakin baya wa Alibici da ya fito yana faɗi da muka fito da zancen da ake yi babu shi, shi ma ba gashi Gamboliya ja in ba da kai akai ba. To amma tunda ka fito da zancen, to jagorori ku sani irin waɗannan maganar da su Gamboliya ja in za su riƙe, to mun dinga fito da sirri. Zaman da aka shekaran jiya bayan dawowa daga ranar da aka yi wannan abin aka tuna. To amma kai Gamboliya ja in ka ce waya ake bugo maka, wa zai bugo maka waya? Ko ma wancan kwamitocin da aka yi in baka ciki ka nemi a shigar da kai.
Rikicin su ne nasu na cikin gida na jam'iyyar PDP, ko 'yan jam'iyyar APC za ku zo ku shiga?
A ai jam'iyyar PDP wato ka ɗauka Kwankwasi ai ta mutu. Mutanen da bayan Allah na jam'iyyar
A yanzu haka ko anya an ga fa inda suke girgiza al'umma
ai masu jam'iyya wanda suke da haƙƙi da jam'iyyar sun ɗauki ƙara sun kai kotu. A in an isa gobe a ce wani ne.
Shugaban jam'iyya.
Waye masu haƙi da jam'iyyar?
Sa ambassador Aminu Wali su suka yi ƙara, kuma kotu ta sahale shugabanci. In ba ga tsoro ba, yau a ce ga shugaban mazaɓa kaza ko shugaban jam'iyya kaza a jihar Kano, kaga ba a yi zaɓen ba. Akwai labari ma za mu jira zaman jiya da aka yi da na yau, za mu tattara mu zo mu ƙara bayyana wa mutane. Amma sai kai Gamboliya Jai ka kuma zuwa ka ce ga wani abu da ake, sai mu faɗa maka abin da jagoro.
Amma waye ya baku labarin cewa an yi kwamitoci?
Ai mu muke da magana ɗisu. In ya isa ko waɗanda aka yi kwamitocin ko su shugabannin kwamitocin da aka ba su su zo su ce ƙarya ne, mu kama sunan wani da wani shi zai jagori kwamiti kaza.
Kuna nufin kuna da wakilai kenan a tsagin nasu na Kwankwasiya?
Ai kullum ina faɗa maka, mai girma gwamna Allah ya masa baiwa daga Kwankwasiya kuma mutane suka yi da ingantacce ne. Dan haka duk abin da za su sun yadda cewa waɗancan mutanen ba ƙauna al'ummar jihar Kano suke ba. Wannan dalili yasa suke fitowa su faɗa wa al'ummar jihar Kano har mu samu labari. Ai ba wani abu ba ne ɓoye a siyasa.
Musa ɗan Zaria guda daga cikin masu kare tafiyar jam'iyyar APC a ƙasa baki ɗaya. Idan kuwa muka sake leƙawa majalisar wakilai, inda majalisar ta koka kan ƙarancin kuɗaɗen da gwamnatin tarayya ke ware wa ma'aikatar kimiyya da fasaha don gudanar da ayyukansu. Shugabar kwamitin majalisar kan ma'aikatar kimiyya da fasaha ta ƙasa, Beni La daga jihar Filata ce ta bayyana hakan a babban birnin tarayya Abuja lokacin ziyarar aiki a farkon makon nan. Shugabar kwamitin ta ce abin takaici ne ƙwarai a ce gwamnatin tarayya na ware kaso ƙasa da 0.2 a cikin kasafin kuɗin gwamnatin tarayya. Ta ƙara da cewa duk da ɗimbin ma'aikatan da hukumar ke da su da za su kawo wa ƙasar nan ci gaba da ɗimbin kuɗaɗen shiga, kama daga harkokin noma zuwa tsaro da sana'o'i, abin takaici ne a ce gwamnatin tarayya ta yi halin ko in kula da su. Benila ta ce lokaci yayi da gwamnatin tarayya za ta yi amfani da hukumar don samo sabbin ƙirƙire-ƙirƙire da fasahar zamani da za su samar wa da ƙasar nan kuɗaɗen shiga. To wannan kenan. A farkon makon nan ne tsohon gwamnan jihar Kano Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya kaddamar da wata makarantar Fulani makiyaya da ya gina a garin Munture da ke karamar hukumar Rano. A yau dai Hajiya Binta Sayyadi ta shigo tana shaida cewa sun yi taro lafiya sun gama lafiya, saɓanin yadda Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ke faɗa.
Musa Ilyasu maganganun da izo'i a kafafen yada labarai cewar mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso zai shigo ya yi taro ya buɗe makaranta kuma a mai birthday. To saboda haka yake ce an shirya ya shirya wane ne waye irin dai maganganu. To gashi sai Allah ya taimake mu aka yi taro lafiya aka gama lafiya. Musa Ilyasu, wannan ya nuna kai ba dan kishin jiha ba ne ba, kai ba dan kishin ƙasa ba ne.
Anya kwamishina ne fa guda a gwamnatin Kano.
To ko kwamishina ne ka zo ka dinga faɗan maganganu na tashin hankali a lokacin da tsaro ya yi karanci a cikin Najeriya da jihar Kano, a lokacin da kai ba biyan buƙatar ci gaban ƙasa ba ne ba da jiha a gaban ka, kai kawai biyan buƙatar kanka ce a gaban ka, lokacin da ake neman zaman lafiya, amma a sannan kai kake ikirari domin mai girma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso in ba shi ka taba ba, in ba shi kai wa adawa ba, siyasa ka ta riga ta toshe kuma ta rufe. Gwamnatin jiha da gwamnatin ƙasa a samu tsaro mai inganci a cikin Najeriya saboda yanayin da ake ciki, duk mai kishi.
Ba kya jin cewa ko a yau ɗin nan sai da shugaban ƙasa suka shiga ganawa ta musamman da masu ruwa da tsakiya akan fannin tsaron nan?
Abin da aka guda kenan a baya lokacin Jonathan yana kan mulki aka yi ta maganganu ba tsaro. Kaga yanzu kuma gashi sai aka sake tsintar kai a ciki har ma ya fi na da. Saboda haka wannan musiba ce ba karama ba. Ya kamata jama'a a tashi a yi ta addu'a. Duk kuma irin gudunmuwar da za a bayar domin mu ga mun zauna lafiya a ƙasar mu, kowa da kowa ya ba da gudunmuwarsa. Duk mutumin da zai zo ya yi barin baki na siyasa ko ma na menene, ko kuma a ce za a ci mutuncin jagora a fake da wani abu lokacin da mutane suke zanga-zanga, ya kamata mutane kowaye ya irin wannan jawaban, jami'an tsaro ya kamata su dinga kama su kuma su ladabtar da su, domin ba siyasa bace ba. A lokacin da kowa yake ɗaɗɗada rayuwarsa, to Allah ya sa an yi lafiya an gama lafiya, kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso Allah ya ƙara mishi lafiya.
Ana ganin waccan buɗe makarantar da ya kamar karamar hukumar sa ta Madobi ma tana da buƙatar wannan makaranta.
Ai a hankali ko ina za a yana gwamna ina ne ba a zagaya ba. Da suka zo aka rubuta Kwankwasiya ma a ayyukan da ya aka fidda kuɗi wajen miliyan 100 aka ce kawai wai a goge fenti. Har yanzu rabin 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 Kwankwasiya ta kasa goguwa a cikin jihar Kano saboda irin aikin da ya zo ya yi a cikin jihar Kano. Shi ɗan kishi ne.
To sai dai fitar kalaman Hajiya Binta Sayyadi ke da wuya sai ga matashi Haidar S. Sharaɗa daga ƙaramar hukumar Birni wanda ke cewa batun ritayar siyasa da gwamnan Kano ya ce sun yi wa 'yan Kwankwasiya tana nan daram.
Tun lokacin da na zo gidan nan ne rikodin na ce a Ondo sai mun ba mutanen nan kashi, na ji su duk a rediyo, sai gashi kuma abin da nake faɗa ya tabbata.
Wato dai ka manta su yanda suka ba ku kashi kenan a jihar Edo.
Na ga ma a jihar Edo fa an zo suka yi makuɗi suka je suka yi suka rubuta abin da suka rubuta.
Kai ka je jihar Edo ne Ballantana ka tabbatar.
Mutanenmu da suka je can suna suka gaya mana haka ga mu muka zo muka ci zaɓe a jihar Ondo, muka ba su kashi mutanen nan ɗan Kwankwasiya da su da madugun su gaba ɗaya muka haɗa su muka ba su kashi. Yanzu kuma ya dawo zai musu ya birin birin, zai ce su shiga zaɓen ƙananan hukumomi. To ku shiga zaɓen ƙananan hukumomi, amma za mu yi muku irin adalcin da aka yi a jihar Bauchi, za mu yi muku irin adalcin da kuka yi mana lokacin da kuka ce cinye duka ɗan Musa, to mu ma za mu cinye duka Ganduje. Wannan kare da ta yi kwai guda 44 nan ta kyankyase su gaba ɗaya, ko ɗaya bai mutu ba, to haka za mu yi muku a jihar Kano.
Kamar yaya kenan?
Baka ji abin da shugaban jam'iyyar APC ya faɗa ba, Abdullahi Abbas dan sarki jikan sarki, wanda ya ce za mu ƙara tisa gawa a jihar Kano kamar yadda muke a zaɓen gaba, to haka za mu yi wa wa'annan mutanen.
Wace iriya ce, wace ce gawa kuma daga ciki?
A'a, PDP Kwankwasiya ita ce gawa yanzu. Mutumin nan fa an mai ritaya fa a siyasar jihar Kano. Yanzu maganar Ganduje
Yaushe aka yi masa ritaya? Gashi can kuma an ce ya je ya kaddamar da sabon gini a ƙaramar hukumar Rano.
Wani sabon gini ya je ya kaddamar a ƙaramar hukumar Rano? Mu ba san wannan labarin. Mutumin nan an mai ritaya siyasa. Maganar fa Ganduje ake, ba ma a Kano ba. A ƙaramar hukumar birni maganar yan takarkaru na ciyama, duk wanda ya yarda da layin gidan da Mutari Ishaq ya kasa da duk wasu jagorori wanda mai girma gwamnan jihar Kano da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amince su ne jagorori a ƙaramar hukumar birni. To wa'annan duk wani ɗan takara in dai ba ya cikin waɗannan da muke faɗar su, to kan ma ya sare zai zama ɗan takarar ciyama a ƙaramar hukumar birni. Kuma ba za mu bawa ɗan bani na iya a ƙaramar hukumar
Wannan ya nuna cewa kenan kawai a ƙaramar hukumar birni za ku rubuta ne kawai ko kuma za ku nuna son kai?
Wanda zai kare mana mutuncin jagororinmu da Dr. Muktar Ishaq ya kasai shine ɗan takarar ciyama a ƙaramar hukumar birni. Maganar takara kuma da ake ta kira a sharaɗawar ta kamsila, mun amsa, za mu fito mu wannan takara, mu agun Allah muke nema, duk da layin mu layin nan da muke kai na biyayya ne, amma fa tun da fa aka ce mu fito ne takarar nan fa mutanen na hankalin su ya tashi.
Haidar S Sharaɗa na bayyana hakan ne a gabar da shi kuwa Bashir Gwangwazo wakilin talaka ke cewa ya kamata gwamnan Kano ya ankare da 'yan fasa-fasa mu sha ruwan kwai, musamman akan batun zaɓen ƙananan hukumomi.
Ya zama wajibi fa ga zaɓen ƙananan hukumomi nan a jihar Kano yana matsowa, ya zama wajibi mu fito mu ci gaba da gaya wa mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, mu ci gaba da taya shi yaƙin sunkuru, saboda mai girma gwamna muna mai tabbatar maka a jihar Kano mun san waɗanda suka wahalar da kai, mun san waɗanda suka yi maka antifati, musamman a ƙaramar hukumar Ungogo.
Tunda kun sani suwaye suka wahalar da shi kuma suwaye suka yi antifati.
Mun san waɗanda suka wahalar da mai girma gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje, suka yi masa antifati a ƙaramar hukumar Ungogo. Don haka ya zama wajibi kuma yanzu ake so a kullo kura da fata akuya a ƙaramar hukumar Ungogon nan, ku zo kuna wa mai girma gwamna kulla kulla kuna kaza mutanen nan, alhalin ba ku ci akwatin ku ba, ku ci mazaɓar ku ba, local government ɗin nan ana kawowa lissafi ya ƙara hargitsewa a ƙaramar hukumar nan. Don haka ina jan hankalin mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma Murtala Sule Garo ya sai da komanda a fito kwanku da kwarkwatar ka. Mai girma Murtala Sule Garo, kai ne wanda mai girma gwamna ya wakilta a ƙaramar hukumar Ungwaggon nan, kai musu maslaha.
Ba a kai fa ga tsayar da ɗan takara ba a yanzu.
Ba a kai ga tsayar da ɗan takara ba, amma mun ga wasu mutane suna kulla kulla yan antifati na ƙaramar hukumar Ungwaggon.
To amma yan ƙaramar hukumar Ungwaggon fa ba a jima sun zo suna wannan korafin
Mu ba 'yan jihar Kano bane, mu ba 'yan hannu da yawa bane. Mai girma gwamna ne Abdullahi Umar Ganduje ice duk inda muka ga wani kuskunda ko muka ga waɗanda suka yi mai antifati suka yi mai haka haka, mu fito mu gaya masa. Yanzu ba gashi ba, akwai wani tsohon ɗan majalisa a ƙaramar hukumar Ungogo da yayi wa mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya mai antifati. Mai girma gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya tsallake wannan tarkon nasa, yanzu shi bai faɗi daren ba a ƙasa.
Me yasa ba ku fito kun gaya wa gwamnan ba tun kafin zaɓen
Ai lokaci ne dama da zai zo yanzu da mutane suke zuwa suna rara gefe saboda zaɓen ƙananan hukumomi ya zo. Don haka mai girma gwamna Ban gane ba al'umma ne suke zaɓen nan ba.
Ba al'umma ne suke zaɓen ba ne?
Ai mai girma gwamna dole Abdullahi Umar Ganduje shine jagora na APC a jihar Kano. Ka riƙe mutane waɗanda suka ci akwatin su, kike taimakon mutane. Ka ɗauki wannan Alhaji Ado Abdullahi Zaura ɗin nan, mutumin kirki ne, mutumin Allah. Mai girma Abdullahi Abbas, ku riƙe hannun wannan mutumin. Mai girma gwamnan jihar Kano, ga yarka Hajiya Sidiya Fatima a ƙaramar hukumar Kiru ta fito takarar ciyaman. Mai girma gwamna, dan Allah dan Annabi a dafa mata a taimake ta. A ƙaramar hukumar birni da kewaye kuma muna mai gaya wa 'yan ƙaramar hukumar birni ga zuma farar saƙa wannan rabin Rufa'i Lawan Yola manufarsa gyara ilimi a jihar Kano.
Bashir Gwangwazo wakilin talaka jam'iyyar.
APC. Mu je ga ƙaramar hukumar Fagge, inda muka jiyo mai baiwa gwamna shawara kan harkokin addinai Ali Baba a gama lafiya ke musanta fitar da wani ɗan takara da ya ce wasu suna cewa an fitar a yankin na Fage.
Na ji wani sako da Addini Faralu ya je ya faɗa a rediyo, ya ce da ni da Goro mun fitar da ɗan takara, mun aike shi ya faɗa sako mun fitar da Musan Obe, shine ɗan takararmu na ciyama a Fage Local Government. To wannan labarin ba gaskiya ba ne, ba mu yi wannan ba, amma ba inda muka tabbatar da wani, ba mu fitar da kowaye ba, ko muka zauna muka tattauna da Goro ga wani ba, ba mu ba. Duk da aka ji wata magana ce mun fitar da wani a halin yanzu ba tare da maslaha ba ko zama da al'umma ba, to wannan gaskiya ba gaskiya ba ne, siyasa ce.
Mai baiwa gwamna shawara kan harkokin addinai Honorable Ali Baba a gama lafiya.
Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki, musamman Ahmad Rabiu Ja'in, sai kuma shugaban sashin siyasa na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Abdulkadir Yusuf Gwarzo da na gabatar nake cewa mu haɗu da ku a shiri na gaba. Na bar ku kalau.